I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational. Absolutely outstanding. What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Talata 26 ga watan Agustan shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban. Musamman wasa guda ɗaya tak da aka murza a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, inda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ana iya cewa ta haye rijiya da baya. Ta tsira da maki 3 a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. Za mu ɗaure wannan wasa don ƙwarai da gaske, kamar yadda muka yi tsammani a wannan kara an yi ba ta kashi ne tare da yin kare jini biri jini, kuma a ƙarshe ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin ta tsira da abin da take buƙata, waɗannan cikakkun maki 3. Ana iya cewa mako biyu a jere kenan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta ƙara tabbatar da cewa ƙungiya ce ita wacce tana da abin da ake buƙata domin lashe gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Zan gaya ma dalili ƙwarai da gaske idan ka kasance tare da ni a cikin wannan faifan bidiyo a daidai lokacin da muka isa sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin domin mu ɗaure wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United a filin wasa na St James Park. Daga nan za mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da su a daidai wannan gabar. Dan alhajin Allah, ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Manchester City a daidai wannan gabar, tunda an shiga makon ƙarshe na kasuwar musanyar 'yan wasa, an fara samun ƙarin bayanai dangane da yunkurin ta na cefano mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG Gianluigi Donnarumma. Za ka ji ƙarin bayani har ma da rahotanni da suke alaƙanta jerin ƙungiyoyi daban-daban da wato ɗan wasa Rodrigo, wanda Manchester City tana ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyin. Za mu dangana domin ka ji bayani kan makomar Rodrigo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, har ma da ƙarin bayanai da suke fitowa a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci kan wannan ɗan wasa nata. Kazalika a sansanin Real Madrid akwai bayanai kan ɗan wasa Kylian Mbappe, wanda yanzu haka ana iya cewa ludayinsa yana kan dawo. An bayyana dalilin da yasa ɗan wasa Kylian Mbappe gabaki ɗaya rawar da yake taka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin ta sauya a wannan shekara. Akwai ƙarin bayanai kan makomar ɗan wasa Dani Ceballos har ma da Nico Paz duka a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid idan ka kasance tare da ni a cikin wannan faifan bidiyo. A birnin Barcelona ta ƙasar Spaniya, zance kawai ake na maganar filin wasa na Camp Nou, shin za a iya koma wannan filin wasa ko ba za a iya ba. Amma a wannan matakin zan iya ce maka akwai labari mai daɗi a daidai wannan gabar dangane da maganar koma wannan sabon filin wasa na Camp Nou da aka kammala gwangwaje shi tare da ƙarƙare dukkan wasu gyare-gyare, aka sake gina shi gabaki ɗaya a daidai wannan gabar. Za mu ji bayani daga bakin mai horaswa Hansi Flick, mai horas da 'yan wasan Barcelona, kan maganar wato mai tsare ragar ƙungiyar Marc-Andre ter Stegen da aka masa tambaya kan maganar tabbacin lokuta na taka wasa a cikin sansanin wannan ƙungiya. A Arsenal mun samu ƙarin bayani kan maganar raunin ɗan wasa Bukayo Saka da ma Martin Odegaard a cikin sansanin ƙungiyar, yayin da Arsenal bata gama aiki ba a wannan kasuwa tukuna. A bata kammala aiki ba. Dan yanzu haka bayanai sun tabbatar da cewa Arsenal ta shiga tattauna da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen domin mallakar ɗan wasa Piero Hincapié, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Zaka ji inda zance kwana idan muka dangana sansanin Arsenal kan maganar kawo Piero Hincapié, ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen. Sansanin Chelsea bayanai ne kan makomar Nicolas Jackson da ma ɗan wasa Christopher Nkunku da yunƙurin Chelsea na ganin ta kammala dukkan wani cefane da ta sa a gaba a wannan kasuwa domin kammala inganta tawaga tare da sallamar jerin 'yan wasan da ba ta buƙata. Kazalika a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United akwai bayanai kan makomar wato mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Ruben Amorim. Za mu dubi kalaman wato tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta Manchester United kuma tsohon kaftin ɗinta Wayne Rooney a daidai wannan lokaci. Akwai ƙarin bayanai kan makomar ɗan wasa Kobbie Mainoo da ma sauran bayanai da muke ɗauke da su a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ɗin gabaki ɗaya idan ka kasance tare da ni a cikin wannan faifan bidiyo insha Allah. Yawwa, to kamar yadda ka sani dama daga wasannin da aka murza muke faruwa, kuma dole mu filin wasa na St James Park za mu dangana a daidai wannan lokaci domin ɗaure karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da wato Newcastle United a wannan filin wasa. Ka san me wannan wasan dama kamar da muka yi tsammani tashin hankali aka yi a cikin sa. Tunda dama ka sani a duk lokacin da aka ce maka Liverpool za ta je filin wasa na wato menene sunansa filin wasa na St James Park akwai tashin hankali. Ba ma ita ba, duka jerin ƙungiyoyi a gasar ajin Premier musamman manya-manya rikici ake da su sosai.
Amma ka san me, na ji mamaki da na alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa wai a gasar ajin Premier rabon da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Newcastle United ta doke Liverpool a gasar ajin Premier gabaki ɗaya ana zancen shekara 10 ne. Na cewa to wannan ai wasa ne wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Liverpool ta mamaye shi kuma ya zama ta gaskiya. Newcastle dai suna hayaniyar su ne dai kawai, suna ƙoƙarin mai da martani, amma aikin banza suke. Magana ta domin Allah ne. A to amma dai wannan kara babana an yi ba ta kashi a cikinsa, kuma jiki ƙwarai da gaske ido ya rena fata, musamman wa magoya bayan ɓangarorin guda biyu gabaki ɗaya. Amma kaga irina wasa mun daɗi saboda an yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini, an hau sama an sauko, a ƙarshe ƙungiyar da tafi ɗan wasa masu nagarta, ƙungiyar da tafi buƙatar maki uku ta kwashe su gabaki ɗaya. Magana ta domin Allah kenan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta fuskanci gagarumar ƙalubale a wannan kara, musamman kan yanayin yadda Newcastle ta tunkari wannan wasan. Maganar gaskiya, da Newcastle tana da ɗan wasa Alexander Isak a wannan kara, mintuna 30 ma da za su iya shan uku. Billahi lazi, la'akari da irin damammakin da suka samu. Suna iya shan uku mintuna 30 kafin ma jan katin da aka ba ɗan wasa Anthony Gordon. Za su sha ƙwallaye kunna ga maka. Saboda sun samu damammakin ba ban samu ba. Wani lokaci za ga an shiga da ƙwallon, duk 'yan wasan da suke buga guraben gaba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle ɗin babu lamba 9 a cikin su. Anthony Gordon gefe yake buga, shi ma ɗan wasa Anthony Elanga gefe yake buga. In ka duba za ga Harvey Barnes shi ma ɗan wasa ne da ke buga ɓangaren gefe. Na ce to dama da wannan usulan ya fara wanda ya shigo daga bisani warware ƙwallo wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United ɗin, aka kai matakin B da B a wannan kara. To amma dai abin da ya riga ya faru ya riga ya faru ne kawai, shikenan magana ya riga da ya ƙare. Amma Alhaji Allah, Liverpool ta fuskanci ƙalubale a wannan kara. Ta gagara riƙe ƙwallon ma a wani mataki, ta gagara mamaye wasan ma a wani mataki, ta gagara riƙe wasan ma gabaki ɗaya. Hauragiya kawai ake a cikin ta. Kuma ka sani ƙungiyoyi irin waɗannan wanda suke fafutuka na ganin sun lashe kofi, babban damuwarsu shine su riƙe ƙwallo a wasa, kada ya zama na cewar wasan ya zama hauragiya kawai ake buga a cikin ta, tashi faɗi ne a yi taɓarnace ɓarnace tare da rusa wajaje. Shine abin da kawai aka yi a wannan kara gabaki ɗaya, musamman mintuna 45 na biyu na wannan kara. Bayani na gaskiya shine na mai da hankali sosai in ga menene ɗan wasa Ryan Gravenberch zai kawo ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɓangaren tare gida, don wannan shine wasan da ya dace mu zauna mu kalli abin da zai kawo, tunda wasannin da suka buga gaba ɗaya a baya babu shi. Ya rasa karawar da suka yi a wasan neman lashe farantin Community Shield na ƙasar Ingila, ya rasa karawarsu da AFC Bournemouth makon da ya gabata sakamakon jan katin da yake wato kansa na dakatarwa. To yanzu gashi ya dawo, nake barin ga wani irin tallafi zai kawo ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɓangaren tsare bayan nan. Mataki na farko, kamar yadda na faɗa, ya gagara taimaka musu su mamaye ƙwallo a wannan kara, ya gagara taimaka musu su riƙe ƙwallo gabaki ɗaya wannan wasan, kare zama na cewar an samu wannan hauragiyar gabaki ɗaya. A ƙarshe dai kaga an same ta, amma kuma inda Gravenberch ya taimaka wa Liverpool wanda ba mu yi tsammani ba shine ɓangare na maganan wato tare gidanci na zura ƙwallo a raga, wanda shine mutumin da ya buɗe zura ƙwallo a wannan kara ƙwarai da gaske bayan ƙwallon da ɗauko ta daga nesa ta shiga ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. Kaga wannan ba ƙaramin tallafi ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ba. Kuma abin da yasa nace abin mamaki shine kakan da ta gabata gaba ɗaya Gravenberch bai zura ƙwallo ko ɗaya ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ba, sai a wannan wasan ya zura ƙwallo. Abin da ba a taɓa tsammanin zai yi ba sai gashi ya zo a daidai wannan lokaci ya ɗauko ƙwallon daga nesa, sun kuma tsuntsunto ta a zare a ƙarshe. Shine lissafin. Kaga wannan tallafi ne mai kyau ƙwarai da gaske. Amma ɓangaren tsare baya ba, wallahi ba abin da ya musu. Wahala kawai suka sha ɓangaren tsare bayan nan, hauragiya ne kawai aka yi ta yi gaba ɗaya. A ƙarshe dai saboda nagartan 'yan wasan su na gaba shine abin da yasa suka samu sauƙi. Amma kuma ɗan wasa Ryan Gravenberch, idan ka lura, duk wani lokaci da ya zama da cewa Liverpool ta ɗauki ƙwallo, an yi ba na baka, an taɓa ƙwallo sau biyar shida, zaka ga da Gravenberch a wannan wurin, ko shine ma mutumin da ya faro ta. Ƙwallon da suka zira na farko, ko in ce na biyu ka bayan hutun rabin lokaci da Ekitike ya zira wannan ƙwallon a raga, tunda shi ci na farkon ka. Na biyu shi ya karɓo ƙwallon ba, aka yi ta wannan ba na baka ba na baka, aka fitar da ƙwallon aka ba da ita, ko Diga ko je a garin zira ƙwallon ta ƙara da masa ya ajiye Hugo Ekitike ya zira wannan ƙwallo a raga. Gravenberch ne kawai da ka gani ka san Gravenberch yana wannan filin. Alhajin Allah, wannan Hugo Ekitike ina gama ba ƙaramin matsiyacin yaro ba ne, za a yi rikici da shi ƙwarai da gaske a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Duk da yanayin yadda magoya baya suke masa ihu, ana nuna rashin goyon baya, ba sa jin daɗi sakamakon cewar ya ƙi amincewa da tayin su, ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool suna ta hayaniya, shi ko a jikinsa. Na ce to irin waɗannan 'yan ƙwallon su ake buƙata idan ana fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ka san kafin Arne Slot ya dawo daga hutun rabin lokaci ma Hugo Ekitike zira wannan ƙwallon, dan ana dawa Na ga maka kawai suka tsinto ta a zare, magana ya riga da ya ƙare. Kai, wannan Ekitike shine ɗan ƙwallon da kowace ƙungiya zai take buƙata, musamman idan an zo ga matakin gurabe na buga ƙwallo na zamani a daidai wannan lokaci. Gurbin lamba 9 ba, buga wannan gurbin na zamani Ekitike kenan. Kuma abin da zan baka tabbaci guda ɗaya akai shine tabbas wannan ɗan wasan ba wai ƙwallo biyu zai ci a gasar ajin ba, a'a, zai zira ƙwallaye da dama yanzu haka da kwanakin da suke tafi. A wasan da suke tafi Ekitike zai ci ƙwallaye, a Ekitike zai ci ƙwallaye bila adadin ba an gaya maka. Yanzu an buga wasa uku duka ya zira ƙwallo a waɗannan wasannin. Karawansu da Crystal Palace ƙwallo a raga, AFC Bournemouth ma haka, gashi kuma yanzu ya zira ta a ragar Newcastle United. Ya zo a daidai lokacin da ake buƙatar sa. Salah ba cin ƙwallo ke ba yanzu, kansa ya mutu. Cody Gakpo ma sai a hankali. Kakar su kamar har yanzu bata kama ba ne. To Ekitike shine mutumin da yake jagorantar 'yan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din, suna ƙoƙari na ganin ba a bar su a baya ba fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Na yi magana dangane da Ryan Gravenberch, dan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din a daidai wannan lokaci, irin tallafin da ya ka bangarori daban-daban a cikin wannan kara har ma da zara ƙwallo raga. Kaji shi ma Hugo Ekitike guduma da ya bayar, amma fa dan kuɗi ba kan danna ga ba. Anyan Florian Wirtz ɗin nan zai iya kuwa? Anya zai iya kuwa? Shi yasa na gaya muku ni tun farko na ɗora alamar tambaya, na ce wannan cefanen ina ba ma goyon bayansa, wannan cefanen ina ba ma goyon bayansa, kuɗin sun yi yawa da kuma irin rawar da ake tsammani zai taka wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Amma magoya bayan za su ce haba, karɓi da shi, ɗan adawa ne, ɗan adawa ne. To yanzu ni gashi kuna gani da idon ku yanayin yadda abubuwan suke tafiya, kuma dama abin da muke tsorace masa kenan, irin waɗannan wasanni masu ɗumi, wasanni wanda za a je lokutan da ake buƙatar ƴan ƙwallo manya-manya su tashi tsaya domin ganin sun ceto ƙungiyarsu. Kuma idan Florian Wirtz bai ba, dole za mu kira sunansa mu ce ɗan kuɗi ba kanta. Kuma abin da yake faruwa kenan yanzu haka a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, magana ta domin Allah. Wallahi tallahi wannan yaron ina kai da Allah. Sai dai mu bashi lokaci mu gani kawai. Yauwa, sai dai mu bashi lokaci mu gani. Abin ya baka mamaki lokacin da kaga ɗan wasa wato Dominic Szoboszlai yana buga gurbin lamba 2. Da aka fitar da tawagar farko kaga ɗan wasa Dominic Szoboszlai shine a gurbin lamba 2, ka ji mamaki. Amma idan ka kalli rawar da ɗan wasa Dominic Szoboszlai ya taka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, zaka ce gobe ma a saka shi. Na ga wasu ma tsabaragin rashin kunya cewa suke ai ma dama sun gane Trent Alexander-Arnold ba shi ba ne gaskiya. Dominic Szoboszlai shine gaskiya, shine mutumin da suke buƙata a wannan gurbi na lamba 2 domin ya ci gaba da tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Amma dai magana ta domin Allah shine Dominic Szoboszlai ya taka rawa. Kuma ni zan iya cewar ƙwallon da aka zira na ƙarshe a wannan karama akan kafaɗar sai yake ƙwallon da ɗan wasa Rio Ngumoha na ƙungiyar ta Liverpool ya zira, ko shakka ba za mu je kansa. Mu kalli ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin a daidai wannan lokaci. Ka duba za ka ga wasanni guda uku kenan yanzu a jere ana zira musu ƙwallaye biyu. Kowane wasa daga cikin su. Crystal Palace sun ci, yawwa, guda biyu suka zira a raga bayan Liverpool ɗin ta zira biyu. AFC Bournemouth ma bayan Liverpool ta zira biyu suka warware duka biyu. Gashi yanzu wannan karar da Newcastle United sun zira biyu an warware biyu. Ka gane cewa akwai damuwa kenan. Wala na ganin Jamie Carragher yana zagin Ibrahima Konate. Ni ma ban tabbatar da cewa wannan zagin tabbas haka yake ba sai da na kalli wannan karar da kyau da ga maka. Kai, Konate sai a hankali, billahi azum. Idan Konate fa wallahi akwai matsala gaskiya. Wallahi tallahi akwai matsala. Kai, Konate kullu hafi musiba shine kawai abin da zan ga muku yanzu. Akwai damuwa. Akwai damuwa gaskiya, akwai matsala. In dai har da Ibrahima Konate za a tafi gaskiya da sakil. Wannan Milos Kerkez ɗin ma ni ban san tunanin me yake yi lokacin da ya juya Bruno Guimaraes ya bar shi da ƙwallo ya dasa wannan ƙwallon da ka araka ba. Wallahi ƴan wasan Liverpool na ba wani lokacin suna wani abun kawai dariya suke bani. Na kalli Ibrahima Konate, na kalli ɗan wasa Milos Kerkez, nake gaskiya kun mutu an gama. Wanda ma ba shi ba ne ɗan wasan ba shi ne fa kowa ƙoƙari a cikin su. Billahi lazi Dobo Szoboszlai ba, Szoboszlai shi ne fa kowa ƙoƙari a cikin su ga maka. Yanzu a bani gwarzon ɗan wasa ma wannan karan shi zan ba. Billahi lazi shi zan ba, saboda yayi bakin ƙoƙari ƙwarai da gaske a cikin wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Newcastle United filin wasa na St James Park a daidai wannan lokaci. Arne Slot ya nuna rashin jin daɗin sa ƙarara a fili. Ya nuna rashin jin daɗin sosai inda ya bayyana cewa ƙungiyarsa bata taka rawan da ya dace a wannan kara ba, musamman wajen riƙe ƙwallo ta hanyar da ya dace. A cewar mai horaswa ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin sun yi ƙoƙari na ganin cewa sun haɗa damammaki, amma matsalar shine idan ƙwallon ta je ga matakin 'yan wasan gaba aka ba su ƙwallon suka riƙe, a nan ne suke wargaza ƙwallon, kuma a ƙarshe ƙungiyar ta Liverpool ba ta samun abin da take buƙata. Amma dai ka gani wannan matashin ɗan wasa mai shekara 16 Rio Ngumoha nan mun yi maganar sa wasannin share fage shirin tunkaran sabuwar kakan wasa. Dan akwai ranar da wani ramin mugunta ma da Jibibbi Adam ya tona mun jira kin fada ya binne ni, sai Allah ya taimake ni da nazo sai na ga ramin, sai na tsallake na ci gaba da tafiya abuna. Yau Allah ya nuna mun. Na yi magana a kansa ƙwarai da gaske, nace yaron yana abubuwa yadda ya ga dama. To a wannan lokacin ba wai yanke yanke ba ko ɗaukan ƙwallo ya haɗa wani lissafi da a'a, wannan ƙwallon da ya zira kai ka tambayi in kana da wani ɗan ƙwallo gogagge a kusa da kai, ka tambaye shi ka ce a shekara 16 ya gaya maka irin nauyin da yake kan kafaɗar matashin ɗan wasa a irin wannan lokaci mai matuƙar muhimmanci. Ni duk ba wannan ba ne fa damuwa na. Abin da ya fi damuna shine irin ƙwarin gwiwar da yaron ya nuna wajen buga ƙwallon ya zira ta a zare ta wannan ɓangaren, ba ma ta ƙasa ta nan gefen ba, ni shine abin da ya dame ni. A shekara 16 na yarda wasannin share fage na shirin tunkarar sabuwar kakan wasa ai babu wata matsin lamba. An je filin wasa na Anfield gaban magoya bayan ƙungiyar zai taka rawa, amma a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma in nuna maka nauyin abin shine wannan ƙwallon da ya zira ya zama na cewa shine matashin ɗan wasa na biyu mai shekara 16 da ya taɓa zura ƙwallon da ya tabbatar da ƙungiyar sa nasara a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ka san wani farkon Wayne Rooney, karawar Everton da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a shekara ta 2002, kamar yadda alƙalamar ƙididdiga suka tabbatar. Ka gane muhimmancin wannan ƙwallo kenan da kuma nauyin da yake kanta. Kai ko babban ɗan ƙwallo ne a wannan wurin sai ya ji tsoro ba. Zai ce in rasa damar nan mun rasa wasan nan. Duk abin da ne kuma wataƙila ina iya shan zagi. Amma ranan ya kwantar da hankalinsa, ya kwantar da jikinsa, ya juya kafansa ya mari ƙwallon, ƙwallo ta shiga zare. Wannan yaron da ka gan shi, ka san wani tauraro ne na musamman da Liverpool take da shi a ɓoye. Yanzu haka ya riga ya zama tauraro ai. Liverpool tana da wani tauraro ne ɓoyayye wanda ya rage ga Arne Slot ya ci gaba da lallaɓa shi yana tafiyar da shi akan matakin da ya dace, kuma a ƙarshe a ci ribarsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ya taimaka ƙungiyar a shekaru masu zuwa. Yaron maye ne, yaron maye ne, na san abin da na gani. Na san abin da na gani ƙwarai da gaske a cikin sansanin wannan ƙungiya. Amma kuma ƙungiyar ta Liverpool gabaki ɗaya sun cancanci yabo, musamman idan kai la'akari yadda aka ɗan ɗauki ƙwallon aka yi lele gaji da ita, aka sarrafa ta, aka lissafa ta, aka fitar da ita cikin akwatin gyar da 18. Dominic Szoboszlai da na gama zaga shine mutumin da ya buɗe kafar sai ya ce yaron cinye su, yaron ko cinye su, babu abin da ya dame shi. Ƙwallo ta shiga gare shi kenan, magana ya riga da ya kare. Nace maka mako biyu a jere kenan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tana ƙara ba da tabbaci wa jerin ƙungiya a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila na maganar takaddunta na cewar fa tabbas za ta iya fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dan a wasannin duka biyu mataki ne wanda suka tsinci kansu na kunnen doki. Kunnen doki suke. Wasan za a tashi kunnen doki, za a sulhunta, za a raba maki gaba ɗaya. Liverpool take sace maki biyu daga hannun abokan karanta. Wallahi Newcastle ba abin da suka isa a wannan wurin. Nagarta ne. In kana da shi a tawagar kana da shi, idan baka da shi ko babu abu guda ɗaya da ka isa kai dangane da wannan rashi na nagarta a cikin tawagarka, sai dai kai ma an kana da kuɗi ka saya. Liverpool tana da nagarta a tawagarta, magana ya riga da ya ƙare. Makon da ya gabata Federico Chiesa, wannan makon ɗan wasa Rio Ngumoha, shikenan. Yawa mu je zuwa kawai lissafi ya faɗa. Kaga yanzu dama in sun yi ɓarin maki sun sani makon gaba da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ne akwai damuwa, yanzu ba su ɓarar ba su ma. Mako na gaba yana iya zama cewa duk wanda ya samu nasara a cikin jerin ƙungiyoyin guda biyu zai shiga gaban ɗan uwansa, lissafi kuma ya sauya kenan fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. An kuma dawo kenan. Eh, an kuma dawo kenan, shikenan mun riga mun fanta ma matakin lissafi a daidai wannan gabar. Wannan karawa ma ya ishe su, na bayanin minti 10 faɗa Allah ya ishe su. Bari mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da Real Madrid kawai zan ce yanzu kam. Yawa dan bayanan nasu kusan ana iya cewa akwai alaka, sai mu haɗe su duka a gefe guda. Eh, daga nan ko sai mu san inda zance karkare mana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, Arsenal da ma Manchester United da Chelsea gabaki ɗaya. Rahotanni sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG yanzu haka ta shirya amincewa da tayin euro miliyan 30 domin sallamar da mai tsaron raga Gianluigi Donnarumma wa duk ƙungiyar da take buƙata a daidai wannan lokaci. Bayanan sun tabbatar da cewa mai tsare ragar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG so take ta rabu da shi a halin yanzu, inda shi ma so yake ɗauki kayansa ya adabo da wannan ƙungiya kamar da bayanai suka tabbatar. Manchester City bayanai sun tabbatar da cewa dai tabbas ɗaukar wannan ɗan wasa da take ƙoƙarin yi, wato mai tsaron ragar PSG, ta ta'allaka ne gabaki ɗaya akan yunƙurin ƙungiyar ta Manchester City da ganin ta sallamar da mai tsaron raga Ederson shi mai adabo da ƙungiyar a daidai wannan lokaci.
Suna ganin cewa za su yi ƙoƙari na ganin an sama wa kowane ɓangare mafita, musamman shi Ederson ɗin ya adabo da City, in kuma ya tafi shikenan su kuma za su kammala ɗauko mai tsaron raga Gianluigi Donnarumma daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ƙasar Faransa ya zo shiga tawagar mai horaswa Pep Guardiola. Baka taɓa tambayar kanka ka ce ya aka Pep zai sai mai tsaron raga wanda bai iya buga ƙwallo da kafarsa, kuma abin da ya sa Luis Enrique ke kiki koran sai za PSG kenan. Bai iya ba. Yace yana buƙatar wani mai tsaron raga na daban. Duk dai na atisa tare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar, amma sallamar sa ake so a kai tsaye. Shi yasa suke saka wannan kuɗin hauka akan sa euro miliyan 50 ɗin ga duk ƙungiyar da take buƙatar sayan sa. Akwai rikici. Eh, akwai rikici ƙwarai da gaske. Pep ma yanzu yana neman kawai hanyar da zai bi ne domin ganin cewa ya fito daga ruwan da yake ciki. Ka gane ai, idan an shiga matakin da ka san ka nutse a ruwa, to duk abin da zaka iya samu ka kama, zaka ƙoƙarin ka kama shi saboda kada ka nutse ka samu ka fito. To abin da yake faruwa da Pep kenan a halin yanzu. Yanzu ya manta da maganar sayan mai raga wanda ya iya murzali da kafarsa ba, wanda ya iya murzali da kafar nasa yana kai shi. Ka dai gani yanzu yadda wannan James Trafford ɗin ke ƙoƙarin binne shi tun kafin ma a fara kakan wasan tenisa. Ana ƙoƙari a ga cewar Pep Guardiola an ga bayansa a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. To ka gani wanda ya samu ɗan ragar da dama sun san bai iya ba. Kawai za a san ƙwallon ne 'yan wasan baya su John Stones su Ruben Dias kawai su shawo murza ƙwallon, in ba za su iya ba su ɗirma ta ciki, shikenan a je ciki a tafa fituka a ga yadda za a karɓi ƙwallon, a kuma ƙoƙari na ganin an zira wannan ƙwallon raga. Amma fa City da ga maka akwai damuwa sosai sosai a cikin sansanin wannan ƙungiya alhajin Allah. Bari ne mu jira mu ga ko za su iya ɗaukar mai tsaron raga Gianluigi Donnarumma da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ko in ce PSG a daidai wannan lokaci da yake ƙoƙarin sauya sheka zuwa City kamar yadda bayanai suka tabbatar. Rodrigo ɗan wasa ne wanda bayanai sun tabbatar da cewa ya furta wa jami'insa cewa jami'in nasa tabbas wato Pini Zahavi da Kiya kamar yadda bayanai suka tabbatar da su sama masa sabuwar ƙungiya a daidai wannan lokaci. Duk da cewar ɓangaren Rodrigo har yanzu suna ƙara jaddada cewar ɗan wasan ba zai bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba. Ƙungiyoyi da dama a nahiyar Turai sun nuna sha'awarsu na ɗaukan ɗan wasa Rodrigo, amma duka idan sun tunkaro lamarin gaya musu ake kai tsaye cewa Rodrigo ba zai bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba, zama zai ci gaba da a cikin sansanin wannan ƙungiya kamar yadda bayanai suka tabbatar. Bayanan sun tabbatar da cewa Rodrigo yanzu lissafinsa ta ta'allaka ne ga baki ɗaya akan ya ci gaba da zama a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Real Madrid. Amma kuma Pep Guardiola yana so ƙungiyarsa ta Manchester City ta cefano wannan ɗan wasa a wannan kasuwa, amma kuma matsalar inda take shine ɗaukar Rodrigo ta ta'allaka ne akan makomar Savinho ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Manchester City kamar da bayanai suka tabbatar. Eh, haka dai bayanai suke ƙara tabbatarwa. Shine abin da rahotanni suke ƙara bayyana a daidai wannan lokaci. Bayanan da sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin ita ma tana dakon ba'asi ne daga bakin wato ɗan wasa Rodrigo na ƙungiyar ta Real Madrid, wanda idan har ya furta mata cewa yana son yin adabo da wannan ƙungiya, magana ya riga da ya ƙare, za su ci bana da shi ga duk ƙungiyar da take shirin biyan irin kuɗin da suke buƙata a cikin rahotanni. Kaga dai a nan bayanai sun tabbatar tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Brazil babu ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid gabaki ɗaya a cikin wannan tawaga, babu ɗan wasan Madrid ko mutum ɗaya. Kuma Baba mai furfura ya bayani ya ce ya ba da dama ne wa jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid da ba su samu nasara na ganin sun murza wasannin atisaye na shirin tunkarar sabuwar kakan wasa ba da su huta domin ganin cewar sun yi atisaye cikin kwanciyar hankali sun kuma shirya tunkarar ɓangaren wasanni da ke tafi da jerin ƙungiyarsu kamar yadda Baba mai furfura ya tabbatar. Carlo Ancelotti ya bayyana cewar duka 'yan wasan ƙasar Brazil kowa da kowa a cikinsu ya san tsare-tsare da dokoki da ake amfani da su wajen ɗiban tawagar 'yan wasa da suke murzale da ƙungiyoyin ƙasashe. Yace dole sai ka buga wasanni, kuma wasannin ka buga su da kyau. Ya zama da cewar ka sa kanka a mataki mai kyau na ganin an baka dama ka murzale da wa tawagar farko na ƙungiyar wato ƙasar ka. Yace idan ba haka ba ka sani ba za a kira ka ba. Carlo Ancelotti ya bayyana cewar duk wanda yake da tambaya a cikin jerin 'yan wasan da bai saka su a wannan tawaga ba yana iya lalubar sa a wayarsa ta hannu, inda ya bayyana cewa tabbas Rodrigo ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin yana da lambar sa da zai iya kiransa su tattauna kamar yadda bayanai suka tabbatar. Vinicius ma babu shi ne. Vinicius ma babu shi a cikin tawagar, ba Rodrigo ba ne shi kaɗai, dukansu ne ba kowa. Duk babu mai furfura ce su huta tukuna, yawa su huta. Yace to a garin hutun nasu kar kuma kai ma ka huta da su ba. Dan ka san wani hutun ba alheri ba ne, ana yi maka kora da hali ne. A to shine dai ana yi maka kora da hali ne, amma dai za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, wanda yanzu haka shi ma ɗan wasa Vinicius Junior na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin bayanai sun tabbatar da cewa karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Oviedo Shi kansa bai san ma ba zai fara wannan wasan ba. Babu wanda ya gaya masa, sai da aka je filin wasa ne kawai tawagar da mai horaswa Xabi Alonso ya fidda ya samu tabbacin cewar babu shi a wannan tawaga, don haka shi dan benci ne shi. Ya ce a to ai yanzu kan ya rage gare ka. Ai kun ga da ya shiga ƙoƙarin ne har yana ɗaukar ƙwallo yana tafiya ma yana neman a ina Mbappe yake na bashi ƙwallo, ya fara shiga taitayinsa daidai kenan. Shi yasa wani matakin ma idan kai nazari akan lamarin zaka ce ba ma amfanin a ce fa da Rodrigo ba. Rodrigo ya zauna a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ma shine rufin asirin kowa, dan ya sani shi Vinicius idan ya kwafsa za a iya cire shi a saka Rodrigo, kuma za a iya ci gaba da murza wasanni. Idan kuma ya tafi kaga ya wa kansa yawa, ya sani dai kofuna kan a madari in ya tafi wasu kofunan ya yi ban kwana da su kenan har abada ba zai ƙara cin su ba. Ya tafi da tafiyansa kenan. To amma in ya zauna fa ya san me zai je zo ya dage ci gaba da taka wasanni ta hanyar da dace kamar yadda Alonso yake buƙata. Dan yanzu bayanai sun tabbatar da cewa Alonso yanzu haka a cikin sansanin Real Madrid gani yake babu wani ɗan ƙwallo guda ɗaya da idan ya masa kankara ba zai masa na itace ba. Duk wanda yake ganin wai shi shege ne ba za a iya cire shi a tawaga ba, yake duk labarin banza ne. Ya ce yana so kowane ɗan ƙwallo ya taka rawa ne, yana so kowane ɗan ƙwallo ya yaƙi ne, ya samu gurbinsa na taka wasa a cikin sansanin wannan ƙungiya da kuminsa. Babu maganar tallafi, ba maganar alfarma, ba magana na wani maganar ɗaga kafa ko tausayawa. Kowa ya yaƙi, kowa ya ci guminsa a cikin sansanin ƙungiyar, shine kalamar Xabi Alonso ga jerin 'yan wasansa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace to shi dai Mbappe ya riga fara cin guminsa yanzu. Yawa, ko da ke kakan da ta gabata ma Mbappe ya ci guminsa ƙwallo 44 ci ba. Ana maganar wani kakan wasa biyar a jere duka Mbappe ƙwallo 40 40 yake ci. Yanzu ya zo ana haɗa shi da wani wanda yake cin 20 a ba da Allah. Kai Mbappe gwaska ne, kamar da Mbappe gwaska ne ƙwarai da gaske. To yanzu dai bayanai sun tabbatar da cewa Mbappe yanzu a cikin sansanin Real Madrid bugun da kai sai mai tsaron gida nasa ne, babu wani zance na tafka muhawara. Bugun tazara a cikin sansanin Real Madrid nasa ne duka a cikin rahotanni daga majiya mai tushe. Duk waɗannan ababen yanzu suna hannun ɗan wasan da ke riƙe da lamba 10 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid na Faransa, Mayan Roba. Shi ne yanzu ke da wannan bugun da kai sai mai tsaron gida, bugun tazara duka na Kylian Mbappe ne. Na ƙara na ta maka. Bayanai sun tabbatar da cewa mutane a ɗakin canja kayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid sun gamsu cewa kakar da ta gabata Mbappe ya zo yana ɗan jin kunya, baya iya sake jiki a ɗakin canja kaya, abubuwa ba sa tafiya kamar yadda ɗan wasa yake buƙata yake tsammani. Ana ganin cewa shi sa yake ɗan jajjanye jikinsa daga tawagar ƙungiyar ta Real Madrid, bai samu ya sake jiki ba. Amma yanzu rahotannin sun ce Mbappe ya sake jikinsa, komai ya sauya tattare da shi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Kuma ana ganin yanzu haka Mbappe yana cikin manya-manyan jagororin tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan tawaga kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace a to manyan guda nawa ne yanzu in ban da Dani Carvajal sai kuma waye ne babba da ya rage? Babu ai. A to babu. Duk da wasu za su bugi ƙirji su ce masa sun riga shi zuwa, amma in aka yi magana ainihin shekaru na aihuwa da kuma irin matakin da aka taka a duniyar ƙwallon gaba a gasar La Liga, mutum nawa ne za su iya tunkarar su ce masa ƙarya yake? A La Liga ma gaba ɗaya mutum nawa ne za su iya tunkarar Mbappe su ce masa ba haka ba? No, ka gane, a La Liga ma duka ban cire ma kowa ba a ƙasar Sifaniya. In ana maganar matakin da aka taka a duniyar ƙwallon kafa yanzu haka, ka lashe gasar cin kofin duniya, ka lashe dukkan waɗannan gasanni na ƙungiyoyin ƙasa, har da wannan menene sunan abin ne Nations League ɗin, ai ya ci tare da Faransa. Sun riga sun ci lokacin da suka ci tare da su Pogba. Sun buga sun ci. Kofi guda ɗaya da ba da shi kuma gasar cin kofin zakaru to kuma yana gonan ta yanzu. Shi ma zai zo. Lokaci ne. Sai Ballon d'Or, Ballon d'Or ku jira wannan shekaran ya ci ƙwallo 50 shikenan. Za a bashi. Magana ya riga da ya ƙare, ba wani zance ne dogon zance ba. Tunda kai ka sani daga yanda Mbappe ke bin ƙwallo, ka san akwai abin da yake son cimma a wannan shekara. Za mu jira mu ga lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Bayanai sun tabbatar da cewa dai ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ta Real Madrid Eduardo Camavinga ya yi watsi da wani tayi na musamman da ya shigo masa daga ƙasar Saudi Arabia, inda yake fatan cewa nan ba da jima ba zai murmure, zai da ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a gasanni daban-daban, ya kuma fara murzale da wa mai horaswa Xabi Alonso. Rahotanni dai sun ƙara jaddada cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin ta karɓi tayi na musamman daga hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Marseille kan ɗan wasa Dani Ceballos a daidai wannan lokaci. Saboda Ceballos ɗin ɗan wasa ne wanda Marseille take ganin cewa sayayya ne na musamman a gare ta, in har ta mallake shi zai tallafa mata domin ganin cewa ya kai ta ga gaci a wato shekara mai zuwa, a cikin rahotanni kamar da bayanai suka tabbatar.
Ceballos ɗan wasa ne shi ma wanda an bayyana cewa tabbas akwai jerin ƙungiyoyi daban-daban da suke ɗaukar sa a nahiyar Turai, amma da yanzu Marseille ita ce ƙungiyar da ta ƙara matsuwa a yunƙurinta da ganin ta mallake shi. Ta yin ta shine tana so ta ɗauka a matsayin aro tare da sanya yarjejeniyar ɗaukansa akan yarjejeniyar dindindin a shekara mai zuwa idan ƙungiyar tana buƙata. An bayyana cewa tattauna tana ci gaba da gudana. Dani Ceballos ɗin an bayyana cewa shi ma ɓangaren suna tattauna maganar albashi da yadda abubuwa za su kasance, kuma ƙungiyar ta Real Madrid tana nazari ita ma na ganin wane ne zai mai mata gurbin ɗan wasan a daidai wannan lokaci, tunda Alonso ya lashe takobin cewar baya son sallamar da ɗan wasa Dani Ceballos ba tare da wanda zai mai gurbinsa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba. Abin da rahotanni suka ce kenan. An bayyana cewar ɗan wasa wato Thiago Pitarch na ƙungiyar ta Real Madrid an ɗauko shi an sanya shi a cikin wannan lissafin, amma kuma Real Madrid tana buƙatar gogagge ne wanda zai shigo ci wannan gurbi, shine abin da suke buƙata ya cike gurbin da ɗan wasa Dani Ceballos suke shirin bari a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid. To wa za ku saya yanzu? Wa za ku saya? Ni ba zan ma iya nazari in ce ga wanda Madrid za su iya saya wannan gurbin ba, sai dai mu jira mu gani kawai. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid an bayyana cewar ana sa ran ɗan wasa Nico Paz zai dawo sansanin ƙungiyar a shekara ta 2026. Real Madrid an bayyana cewar ƙungiya ce wanda yana ganin makomarsa a cikin sansanin wannan ƙungiya tana nan kuma zai cimma nasarori tare da wannan ƙungiya. Rahotannin sun ce dai a daidai wannan gabar Tottenham ta shirya yin sabon tayi domin ɗaukar wannan ɗan wasa, kuma Madrid ita ma a shirye take ta wato taka tayi irin wannan domin ganin cewar ita ma ta mallaki ɗan wasan nata. An bayyana cewar ma dai tuni ƙungiyar ta komo tare da Real Madrid suka shiga tattauna domin sauya wato yarjejeniyar da suka kulla a shekarar da ta gabata kan ɗan wasa Nico Paz, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Karki mu dangana sansanin Barcelona kaji. Ni na ga maka a cikin sansanin Barcelona nan ba ɗan wasan da aka fi renawa kamar Pedri. Billahi ladi akwai wani wanda na ga wani magana ne daidai da abin da nake tunani ni kaɗai a wani mataki a wani ɗan takaitaccen bincike na ga san mu ba a raba mu da bincike inda ka san wani me za mu je binciko abin da zai dame mu wata rana. A to shine dai shine bayanin. Amma dai Pedri na ga maka wannan bayanin gayan ya burge ni. Yace shi matsalar da ake fuskanta shi babu wanda yake maganar rawar da yake taka, kuma rawar da yake taka ya kamata a ce duk wasu muhawara da ake tafka na maganar lashe kyaututtuka a duniyar ƙwallon ƙafa a dinga saka ɗan wasa Pedri na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Yake bayan kakar da ta gabata zuwa wannan kakar yadda ya fara ta, yake haba wannan kaɗai ya isa ya sa ɗan wasan ya shiga cikin muhawara na lashe kyautar Ballon d'Or da ake tafka a daidai wannan lokaci tsakanin jerin 'yan wasa su Lamine Yamal, Rafinha da su Kylian Mbappe da ake ta muhawara, su Ousmane Dembele da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a daidai wannan lokaci. Yace duk ya kamata a ce Pedri yana ciki. Yace idan da ƙwallo harka ce ta irin zane da ake ɗin nan, ya ce da duk duniya ba wanda zai kai Pedri taka rawa a wannan ɓangaren ƙwarai da gaske. Yace to ai yanzu ma ba wanda ya kai shi. Tunda su Toni Kroos kakar da ta gabata shine mutumin da ya zo da ya mana bayani irin muhimmancin gudunmawar da ga Pedri yake ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ya warware bayanin dalla-dalla tare da haskakawa duniya cewar ga irin abin da Pedri yake wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, kamar da Toni Kroos na ƙungiyar ta Real Madrid ya tabbatar ƙwarai da gaske. Yace in dai ana maganar muhimmanci ne, ka manta da Yamal, ka manta da Rafinha, ka manta da Lewandowski, ba ɗan ƙwallo irin Pedri. Na yarda da wannan maganar 100%. Wallahi na yarda. Saboda wannan ɗan ƙwallon da kake gani, haba malam. Ka manta, ka ji kawai in ka zauna kar ka kalli ƙwallo, ka daina neman inda ƙwallo take, duk inda kawai ake buga wasa in ka zauna kana kallon talabijin ɗin ka nemi inda mai riga lamba 8 yake. Zaka ga ko da yaushe ƙwallon tana tare da shi. Shine inda matsalar take, su ma an san ɗauki ƙwallon shi suke nema saboda sun san shine haddasana, shi ke haddasa tsiyar gaba ki ɗaya. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ne bayanai sun tabbatar da cewa Robert Lewandowski yana aiki tukuru a wato ɗakin ɗaga nauyi da sansanin atisayen ƙungiyar gabaki ɗaya, duk dai a yaƙinsa da yake ci gaba da yi na ganin ya dato gar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona karawa da Rayo Vallecano ya samu ƙarin mintuna fiye da wanda ya samu a karawan da suka yi da Levante a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Yace to dai Ferran Torres yana nan yana jiran ka, sai ka yi da gaske kai ma yanzu. In ba haka ba wannan yaron da kake gani yan 25 26 nan, kana tsoho ɗan shekara 40 suna iya maka rashin kunya da ƙwallo. Wallahi sai su mai da kai ɗan benci ka zama ɗan kallo, babu abin da ya dame su ga maka. Wallahi ka rabu da su, suna da jini a jikinsu, yanzu ne suke kan ainihin gani yanzu, kai kuma ka tsufa. To kai kuma ka tsufa. To su Baba Lewandowski kuma yanzu dai sai gaske an yi haƙuri. Eh, sai an yi haƙuri an ɗan lallaɓa dai a ga yadda abubuwa za su kasance.
Dangane da maganar filin wasa na Camp Nou a daidai wannan gabar, duk da cewa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona Hansi Flick an masa tambaya dangane da maganar wato murzalila da mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen yake sa ran cewar zai idan ya dafa fagen daga bayan murmurewarsa, an tambayi shi zai ba shi tabbaci na lokacin murzalila. Mai horaswa Hansi Flick ya ce babu wata zance na alƙawari, yace shi ba zai alƙawari wa kowa na maganar mintunan taka wasa ba. Nake to ba magana ya riga da ya ƙare, tunda har ka faɗa haka mun san me kake nufi ai. Kana da zuwa gashiya da irin rawar da yake taka, ya za a yi ka cire shi ka saka wani tsoho wai Marc-Andre ter Stegen? Yanzu na gaban ya wa tsofin nan, bar yara, yanzu yara ne lokacin ƙwallon su. In kai ka tsufa ka koma gefe ka bar yara masu zamani su taka wasa, shine kawai abin da zan ga maka. Ka daina biye su Alhaji Aliyu Salamu, to nan tsofi ne. Ka bi yara masu jini a jiki irin shine abin da ya kamata. Inaki Pena shi ma mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona, bayanai sun tabbatar da cewa ana sa ran zai sabunta kontraginsa kafin dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Elche, inda zai zaman aro na kakan wasa guda a cikin sassanin ƙungiyar. Ficewarsa ana sa ran cewa za ta buɗe ƙofa wa Barcelona domin yin rajista mai tsaron raga Szczesny, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Barcelona tana sa ran cewa za ta yi rajista wa Szczesny, Gerard Martin da Roony Bardghji daga zaran ta sallamar da jerin 'yan wasa guda uku, wato Inaki Pena kenan, Hector Fort tare da Oriol Romeu, kamar da bayanai suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Suna so su yanke kontragin Romeo ne, shi kuma Inaki Pena za a bada aransa wa Elche. Kaga an riga an buɗe gurabe guda biyu da za a yi amfani da su a cikin sansanin wannan ƙungiya kenan. To shine lissafin. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance nan da 'yan takaitattun kwanaki masu zuwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. To zance na maganar filin wasa na Camp Nou a daidai wannan gabar. An bayyana cewar har yanzu babu wanda yake da wata masaniya na filin wasan da za a murzale da tsakanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia a ranar 14 ga watan Satumbar shekara ta 2025. Barcelona ta riga ta lallaba. Sharkwatar hukumar gasar La Liga ta ce a ƙara ɗaga musu kafa su buga wasanni guda biyar a jere a gasar cin kofin La Liga ƙara da wannan wasan. Mahukunta sun ce ina, kun ci rabon ku ya ishe ku. Yawwa, kun ci rabon ku ya ishe ku, hudun da aka baku ba za mu iya ƙara muku ba. To yanzu dai Barcelona ta shiga nazari. Na ce to akwai lokaci ai. A to ba amma buga wasan ƙarshen wannan makon ba tukuna. Sai an buga shi ne za a tafi hutun sati 2 kuma kafin a damar wasanni a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya sakamakon hutun wasannin ƙasashe da ake shirin tafiya. To yanzu dai rahotannin sun bayyana cewa Barcelona ta karɓi wato lasisi na tabbacin cewa an kammala aiki a wannan filin wasan gaba ɗaya. Yanzu aiki ya kammala duka dan an ba su wannan takarda na tabbaci na cewa aiki ya kammala duka a cikin wannan filin wasa kamar da bayanai suka tabbatar. Rahotannin sun ce za a yi wato bincike na musamman a wannan filin wasan a yau. Yau Talata ko ƙwarai da gaske yau Talata. A Talatan nan ba akwai bincike na musamman da za a wannan filin wasa, wanda hukuma ne mai zaman kanta na birnin Barcelona za ta zo ta yi wannan bincike, kuma bincike ne wanda ya shafi maganin ainihin nagartan wannan filin wasa, gina shi da aka yi. Shin ya matakin lafiyan gine-ginen? Akwai haɗari ga rayuwar mutane ko babu haɗari ga rayuwar mutane? Wani irin salo aka bi na ginin, kuma ya ginin ya kasance a ƙarshe, da kuma irin nagarta da yake da shi a daidai wannan lokaci. To abin da za su bincika kenan a wato yau ɗin nan, domin ganin cewa an samu ƙarin cikakken bayani ƙwarai da gaske dangane da maganar filin wasan, wanda ana ganin wannan wani mataki ne mai matuƙar muhimmanci wa Barcelona a yunƙurinta na ganin ta da wannan filin wasa. Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya UEFA an bayyana cewa ita kan tuni ma mutanen da suka zo sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wannan filin wasan kuma sun zo sun ƙara wani sabon bincike bayan kammala aikin da wannan takardar lasisin da aka bayar. An bayyana cewa rahoton su yayi kyau 100%, kuma ana tunanin a ranar 28 ga watan Agustan shekara ta 2025 ɗin Barcelona za a sa Halimata shalkwatar hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, wato kwanci shalkwatar hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai UEFA, za su sa haliwa ƙungiyar ta Barcelona ta fara nazarin murza wasanninta na gasar cin kofin zakaru a wannan filin wasa tun daga farkon wannan kakan zuwa ƙarshen kakar, ko in ce zuwa ƙarshen matakin da Barcelona za ta kai a wannan filin wasa a wannan kakar tana murzale da a wannan filin wasa. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Za mu jira mafar Barcelona mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ga Chelsea da Man U suna jiran mu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, bayanai sun tabbatar da cewa ana ganin yanzu kam ɗan wasa Bukayo Saka na ƙungiyar ta Arsenal zai aƙalla makonni 4 yana jinya na rauni da ya samu karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Shi ko Martin Odegaard babu wani bayani da ya tabbatar da cewa ga kwanakin da zai yana jinya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin, amma kuma ana tunanin zai rasa kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin sakamakon wannan rauni da ya samu a kafaɗarsa. Nace dai to Arteta dai za mu iya yarda da wannan bayanin na cewar tabbas Bukayo Saka ya samu wannan raunin kuma yana iya yin jinyar makonni 4. A wani ɓangaren kuma na ce to muna yarda da wannan bayanin ma dai ya kamata a ce muna nazari biyu ne kuma, saboda yana iya zama cewar akwai kasan wurin wasa da suke buga na sirri, wasa ne wanda za a yi wasa da tunaninka, sai a yi wasa da lissafin gabaki ɗaya, sai a ce to ai Saka ba shi da lafiya, ba zai iya buga kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool shi da Martin Odegaard. Sai an zo farkon wasan kawai zai ga an fara da su, kawai sai ga an fara da su. Haka suke yin wannan ɗiya. Kaga dama ka riga ka gama shiri babu shi, to in ya zo ya zama cewa an saka shi a wasan babu shiri, wallahi an barka da aiki, an barka da gagarumin aiki, sai ka jajirce domin ganin cewar ka san yadda za ka sha kan lamarin. Amma dai yanzu bari mu jira mu gani tukuna karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin a ranar Lahadi mai zuwa gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma ni da Allah in tambaye ku, wai me Arsenal za su yi da 'yan wasan baya? A maganar gaskiya, me Arsenal za su yi da 'yan wasan baya? Piero Hincapié yanzu ke ƙoƙarin sa yanzu ba. Dan yanzu bayanai sun tabbatar da cewa Arsenal din ta shiga yarjejeniya tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen domin mallakar ɗan wasa Piero Hincapié na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen din, kamar da bayanai suka tabbatar, idan har ta samu nasarar sallamar da jerin 'yan wasan da take ganin za su tafi kafin kulle wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. An bayyana cewa Piero Hincapié ya yi kwana biyu a cikin jadawalin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na 'yan wasan da suke buƙatar ɗauka. Kuma yanzu yana da sha'awar dangana wannan ƙungiya a cikin rahotanni, inda ita ma ƙungiyar ta Bayer Leverkusen ake tunanin ɗan wasan zai tunkare ta ya ce mata su cefanar da shi a daidai wannan gaba. Inda rikici yake shine Bayer Leverkusen so suke su ajiye shi, kuma ƙungiyar ta Bayer Leverkusen an bayyana cewa idan har ba a biya kuɗin fansa da ke cikin kontragin sa euro miliyan 60 ba, to ba za su sayar ba. Ka zo kawai kuɗin fansan nan ka biya shi. An ba za ka biya wannan kuɗin ba ko, to ka tabbas babu yadda za a yi ka mallaki Piero Hincapié. Arsenal dai an bayyana cewa yanzu tana ƙoƙari na ganin ta sallamar da wato ɗan wasa Jakub Kiwior na ƙungiyar, wanda ake ganin Porto tana iya ɗaukar sa akan kuɗi euro miliyan 20 da ake tunanin za ta yi nan ba da jima ba, kuma a tayin nata za ta saka cewar ƙwarai da gaske za ta mallaki Jakub Kiwior ne na kakan wasa guda a matsayin aro kafin ta saye shi akan yarjejeniyar dindindin daga cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Kuma ana ganin hakan zai taimaka Arsenal ɗin ta samu ƙofar da take buƙata don cefano Piero Hincapié daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen. Ɗan wasan an bayyana cewa shi ya tunkari ƙungiyarsa ta Bayer Leverkusen ya ce musu kai ku dakata, euro miliyan 60 ya yi yawa, ku bar shi dai a euro miliyan 45 in samu in tafi dima. Dan ka san kara wanda suka yi makon da ya gabata a gasar cin kofin Bundesliga da Hoffenheim ta doke su, kasan sun ɗauki ta na kawo manya, wallahi tallahi kawo manya yana can yana cutar su, an doke su ba ci da ɗaya. To bayan wannan rashin nasarar an ga Piero Hincapié yana kuka, ana tunanin cewa ban kwana ke da magoya bayan ƙungiyar ta Bayer Leverkusen. Daga nan kuma shikenan magana ya riga da ya ƙare a cikin rahotanni. Eh ƙwarai ku da gaske, yanzu dai abin da muke jira shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. In har Arsenal ta motsa shikenan, duk da Tottenham an ce tana buƙatar sa, ita ma ta yi tayin wannan euro miliyan 60 ɗin, amma dan wasan ya ki amincewa kamar yadda Bayer Leverkusen take amincewa, sakamakon cewar Bayer Leverkusen ɗin so take ta cefanar da shi akan yarjejeniyar dindindin akan wannan fan miliyan 60 ɗin. Ita kuma Tottenham cewa take ga 60 amma sai kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, yanzu an ransa za ku bamu. Bayer Leverkusen ta ce kai, wannan yarjejeniyar bai gamsar da ita ba ko na minti guda gaskiya. Ta ce bata gamsu ba, kawai dai a jira Arsenal. Shi ma kuma yaron abin da yake so kenan, dan an ce tunda suka tattauna tare da Andre Bata da shi da Mikel Arteta, daga nan lissafin sai sauya gabaki ɗaya, ya ce kawai idan ba Arsenal ba sai rijiya a cikin rahotanni daga cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa kan wato ɗan wasa Piero Hincapié na Bayer Leverkusen. Ni Arsenal za su da 'yan wasan ba. A to in ma lamba uku ne, sun fi lamba ukun sa ma ya fi na kowa yawa a duniya yanzu da ma. Suna da Calafiori, suna da ɗan wasa Myles Lewis-Skelly, suna da Zinchenko, mutum uku kenan kakan ne ika. Ɓangaren tsaron baya ta tsakiya suna da mutum huɗu, kowane gurbi mutum biyu. Christian Mosquera, William Saliba, Jakub Kiwior, ɗan wasa Gabriel. Lamba biyu suna da menene sunansa Benjamin White da shi da Jurrien Timber. To sai me Arteta yake buƙata dan Allah dan Annabi? Me za ka yi da ɗan wasan baya Arteta? Allah sauƙi. Eh Allah sauƙi kawai shine abin da za mu ce. Wallahi tallahi Allah sauƙi.
Bari mu dangana sansanin Man U kafin mu karkare ta a birnin London. Kamar yadda tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Ashley Young ya bayyana a kwanakin baya-bayan nan, shi ma Wayne Rooney, tsohon kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kuma ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa zira ƙwallo a ragar jerin ƙungiyoyi a tarihin Manchester United, ya fito ya ba da irin wannan ba'asin shi ba. Ya bayyana cewa mai horaswa Ruben Amorim ba shi da wani uzuri ko na minti guda a wannan kakan, sai dai ya takarwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ya sakamako. Ya ka sakamako. Ya ce dole ne abubuwa su fara ɗaukan saiti da wurwuri kuma yanzu yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin. Ya ce idan ba haka ba, daga zaran an dangana watan Oktoba shikenan, daga nan kuma abubuwa za su sauya, matsin lamba zai zo yawa akan mai horaswa. Ya ce don haka dole ne Manchester United Amorim ya tabbatar da cewa sun tashi sun tsaya, tun daga shi an riga an fafata wasanni biyu kuma ba a ganin wani sauyi. Hasali ma matsalolin da suka gani shekarar da ta gabata su ne abin da suke gani a halin yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United din, a cewar Wayne Rooney a daidai wannan lokaci. Yace ya kamata Amorim ya taso kuma yana buƙatar 'yan wasa aƙalla mutum biyu zuwa uku a wannan kasuwar, a cewar Wayne Rooney, kafin a kulle ta. Sai abin ya ruɗa ni. Nace mutumin da yake babu uzuri, mutumin da yake ya ga matsalolin da ya gani da kakan da ta gabata zuwa yanzu, kuma shine mutumin da yake kira babu uzuri kuma yana buƙatar manyu ta taka rawa, amma duk da haka kuma yana cewa a siyo 'yan wasa biyu. Wato ya nuna cewa a shirin akwai matsala kenan. Ba su shirya ba. Tun a farin farko ma ba su shirya ba. Ba sun sani suna da matsaloli a gurabe daban-daban, musamman tsakiyar fili da ɓangaren mai tsaron raga. Tsakiyar filin nan kaga yadda yake ba su matsala. Mai tsaron raga kaga shine ba da kyautar ƙwallo aka tsara musu kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, kuma suka yi rashin nasara a wannan wasa na farkon. Ba su shirya ba. Ba su shirya ba, shine inda matsalar take. Bryan Mbeumo nan har yanzu bai kan murmure wanda zai buga maka mintuna 90 a jere a jere haka ba. Yana ƙoƙari ne shi ma tun da yanzu ne farkon kakan wasa. Kuma maganar gaskiya shine ko wasu alƙalmar ƙididdiga da na gani, Manchester United an yi ittifaƙin cewar ma kowane kakan wasa farkon sa ba ƙoƙari take ba, musamman a shekarun baya bayan nan. Shekara 5 da suka wuce, makin da Man U take ɗiba a wasannin ta uku na farko an bayyana cewar akan matakin lissafi ya nuna cewar maki ɗigo 3.2 take ɗauka a maki taranta na farko da ta saba samu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila wasanni uku na farko. Yace dama sun saba fara kakan wasan ba tare da shiri ba. In ka duba shekara 5 da suka wuce, duk suna dawowa kakan wasa ba su kammala cefane ba ko ba su sai kowa ba ma. To shine inda matsalar take. Wai nuni kuma duk ba sa kallon abin ta wannan ɓangaren, su dai damuwar su su tara matsin lamba ne kawai akan mai horaswa, saboda suna tunanin manyan da suka buga ƙwallo ita ce har yanzu. Dan haka dole ne kawai ba sai an ba abin cikin sauƙi an lallaba an ga lissafin yadda zai kasance ba, kawai abin da suke so yanzu yanzu kawai shi za a yi yanzu yanzu shikenan. Ƙwallo ba haka take ba. Ƙwallo ba haka take ba, billahi ƙwallo ba haka take ba. A matsin lambar ku ba shine zai sa ko bai canja ba. Ku cefano ɗan wasan tsakiya ku kawo Ruben Amorim, ku cefano mai tsaron raga ku kawo Ruben Amorim. Yanzu an fara samun sauyi. Karawansu da Fulham, alƙalmar ƙididdiga sun nuna cewa akwai sabbin 'yan wasa mutum biyar da su wato Ineos kenan, sabbin mamallaka harkar ƙwallon ƙafar Manchester United suka saya. Na ce to na Amorim guda nawa ne a ciki? 'Yan wasan Amorim mutum nawa ne a cikin wannan tawagar? Patrick Dorgu, Matheus Cunha, Bryan Mbeumo, Benjamin Sesko, ko da ke bai fara wannan wasan ba. To kaga wannan mutum uku ne suka fara wannan kara. Leny Yoro ma zuwa ya same shi. Duk da Leny Yoro yanzu ya zama maye dan bala'in nan. Leny Yoro ya zama maye. Amma fa maganar gaskiya ko idan ka kalli tawagar manyan nan, wallahi tallahi in suka yi amfani da salon huɗu a baya, uku a tsakiya, uku a gaban nan, ya san karkowa. Magana ta domin Allah kenan. Patrick Dorgu a uku, menene sunansa, Diogo Dalot a biyu ko Mazraoui, a saka Leny Yoro da De Ligt a ɓangaren tsaron baya ta tsakiya. Tsakiyar fili Bruno, Casemiro da Kobbie Mainoo. Yan gaba Benjamin Sesko, Matheus Cunha da Bryan Mbeumo. Sai an yi tare-tare kafin a tare Man U. Wallahi na ga maka, amma sun fi mu sanin dukkan wannan bayanin, shi yasa suka kawo Ruben Amorim kuma suka ce fa musu waɗannan ƴan ƙwallon gaba ki ɗaya. Sai mu bar su su aikin su, ba su kai mu so su samu nasara ba. Yawwa, ba su kai mu ba, sai mu zuba musu ido mu ga abin da zai je su. Mu da iyakaci na mu duba mu gani. In abu yayi daidai mu ce daidai ne, in kuma bai daidai ba mu ce ba daidai ba ne. Ga inda gyaran take, ga inda gyaran take. Kuma bi akasarin lokuta haka abin yake kasancewa. Kuma mai horaswa Ruben Amorim tsakiyar filin nan yanzu shi da kansa, in baka manta ba bayanin da ya bayan karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ya ce Bruno yanzu shi yake gasa tare da Kobbie Mainoo na maganar gurbin taka wasa tsakiyar fili. Yake to in banda abin ka bar Ruben Amorim, kana so Bruno ya zama da cewar ya koma benci ne ko ya ne kam? Kuma ko kuma kana so ka ce dai shi dan wasa Kobbie Mainoo ba zai ƙara ƙwallo a sansanin Man U ba ne?
To in dai ba ƙwallo ne ba zai ƙara ba, ta yaya za a kace mutum yana gasar neman gurbin taka wasa a Manchester United da ɗan wasan da shekaru 5 da suka wuce duk ƙungiyar babu kamar sa? A jiya siyan wasan tsakiya ba, duk da Mainoo ana ta hayaniya wai zai iya barin Manyu kaza kaza, wa ya mutu wa ya dawo a waɗannan 'yan kwanakin ƙarshen da suka rage, zancen banza. Duk wanda zai saye shi sai ya kashe kuɗi, saboda yanzu haka yana da contract aƙalla shekaru 3 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Kuma ba maganar gaskiya shine ko Manyu yanzu haka ba ta da isassun 'yan wasan tsakiya ne ma, shine inda rikici yake a daidai wannan gabar. Tunda kaji an ce akwai ƙungiyoyi daban-daban a nahiyar Turai yanzu haka wanda sun kai ƙungiyoyi 10 da suke zawarcin Kobbie Mainoo, amma an ka kalli tsakiyar Manchester United ɗin, waiwa da wa ma suke da shi? Kamar da mai sunansa Mason Mount ba ɗan tsakiya ba ne shi, lamba 10 ne shi. Bruno ma ya kamata ka cire shi a lissafin. To in kai haka ka rage abun yayi yawa. Shi yasa muke so ma wataƙila bar Bruno a cikin lissafin, ya zama da cewa lissafin ya ɗan yi kauri, ka kalle shi da nagartarsa. In ka kalli tsakiyar Ugarte, Kobbie Mainoo, Bruno Fernandes, Carlos Casemiro, su huɗu ne ba. Shikenan, in ka cire Bruno kuma 'yan wasan tsakiyar mutum biyu ke da shi, mutum uku kai, mutum uku yake da shi. To ina ka taɓa ganin an samu ci gaba a haka in banda abin ka ba kawu? A to shine dai ba sa kallon abubuwan ta wannan ɓangaren ne, ko kuma ana kallon sa wannan ɓangaren kawai ba za a yi ba ne. Ni shine abin da ban sani ba. Amma suna buƙatar ɗan wasan tsakiya, suna kuma buƙatar ainihin mai tsaron raga gaskiya. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Rasmus Højlund, an bayyana cewa yarjejeniyar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Roma ta shiga mintin ƙarshe. Ana sa ran cewa a kodayaushe yarjejeniyar tana iya kammala, kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din za ta sallamar da shi aro zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli. Kuma idan har abubuwa suka tafi yadda ake tsammani, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli za ta ɗauke shi akan yarjejeniyar dindindin, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga majiyoyi masu tushe. Makarkare ta a sansanin Chelsea, inda aka bayyana cewa Bayern Munich ta riga ta kulle yarjejeniyar wato albashi da kontragi da Nicolas Jackson, inda ake ganin cewa suna tattaunawa ne yanzu haka da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, wato bayan ɗin kenan, dan su kulle yarjejeniya. Chelsea dai har yanzu ta tsaya tsayin daka, ta ce tabbas tana buƙatar fam miliyan 80 ne akan ɗan wasa Nicolas Jackson, yayin da take buƙatar fam miliyan 40 kan ɗan wasa Christopher Nkunku a cewar wannan wato rahoto. An bayyana cewa dai duka 'yan wasan guda biyu suna tawagar Chelsea, ana ci gaba da atisaye tare da su, amma kuma babu wani tabbaci da yake nuna cewa ƙwarai da gaske za a iya sale musu koma tawagar farko, sai dai idan har wannan wato kasuwa ta kullu kuma Chelsea ta gane cewa tana buƙatar su, shine za a sale musu su shiga tawagar mai horaswa Enzo Maresca. Rahotanni daga Chelsea sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan lokaci, ɗan wasa Cole Palmer dawowarsa ana ganin fa ba zai yi ba sai bayan hutun wasannin ƙasashe ne zai da ci gaba da murzali da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Chelsea dai an bayyana cewa a daidai wannan gabar tana nan tana aiki tukuru domin ganin cewar Cole Palmer ya kasance a shirye bayan hutun wasannin ƙasashen da za a tafi bayan wasanni a ƙarshen makon da muke ciki. A daidai wannan lokaci da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.